To wannan na tambayan hukuncin bambancin yanayi na lokacin azumi na wasu ƙasashe. Wasu suna da rana mai tsayi, wasu suna da gajeren dare. To masu tsayin rana wanda har yana wuce awa 20. To ya hukuncin azumin su, musamman ga wanda suke zai ba da wahala?
To idan kamar ya ba da wahala a wurin, idan malaman wurin sun yarda, ana iya ɗauka wata ƙasa mafi kusa gare su daga cikin ƙasashen da lokacin su madaidaici ne, sai su yi azumi tare da su. Amma in kuma sun haƙura suna yi, don akwai wani, in ban manta ba, akwai wani mutum daga 'yan uwanmu na Sudan, ya je wata ƙasa, ya ce mini yini awa 20 ne. Kuma da sun zauna shan ruwa, suna cikin shan ruwa sai a ce wai alfijir ya fara fitowa. Sai su tashi da wuri su yi sallar isha su yi abubuwa. To wannan wuri kaga cikin shi ana iya kaddarawa, tunda annabi ya faɗa cewa wato Dujjal zai zo. In ya zo, ranar shi ɗaya daidai shekara, tsawon da shekara guda. Sai ta sauka ta zama na biyu kuma wasu ranakun sa kamar wata-wata, wasu kamar mako-mako, saura kuma kamar kwanakin mutane. Sahabai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kamar yini mai shekara da yini mai wata, wato waɗannan sallah guda, wato sallah yini guda za ta ishe mu? Yace a'a, ku kaddara mata, ku kaddara lokutan ku nan, rana tana nan ma ba ruwanku da rana, kuna wa Allah ne salati, sallah. Saboda haka ku lissafa daidai ku yi sallah. To waɗannan mutane in dai abun zai dame su, zai fi ƙarfin su, maimakon su karya azumi su bari, su kiyasta da awowin waɗanda suna kusa da su, suna cikin wato awowi madaidaita, to sai su yi azumi tare da su, kuma su karya tare da su, za su samu ladan azumin su insha Allah.